Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, almajirai da 'yan uwa baki ɗaya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala ga nan ci gaba da fa'idodi da muke bayarwa na shi addu'an saifi, wanda yana da surka na ban al'ajabi mai girma sosai, kuma lallai kar a yi wasa da su insha Allah ta'ala, kamar yadda muka yi alƙawari. In mun gama ba da fa'idodin, za mu zo mu ba da kuma saifin ɗin mu karanta shi insha Allah ta'ala. Kuma akwai fa'idodin shi da yawa muna da shi wanda za a ji daɗin su sosai. Za mu kakkawo 'yan uwa saboda fatan addu'an kirki daga mutanen kirki kuma da sanyawan albarka insha Allah ta'ala. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Shine fa'ida na gaba, wanda yake da wannan hizbin, wato wannan hirzin, wanda ya rubuta ta kenan ya rataya, wanda yake da wannan hirzin a fagen gasa, waton a fagen gasa ko suka ko raunatarwa ba za a ci masa ba. Ko da misali a wurin gasan karatu ko doki ko wurin yaƙi, to ba za a ci masa ba, ko wurin suka kenan an fahimta, ba za a ci masa ba. Kuma zai tsoratar da maƙiya saboda ƙwarjini da yake da shi insha Allahu ta'ala. Sannan wanda ya kasance a garin, wato wanda ya kasance a garin shi akwai maƙiyi babba, to ya karanta wannan hizbin ƙafa 41. In kuma ba zai iya karanta hakan ba, to ya waton ya karanta ƙafa 7, ya karanta ƙafa 7, maƙiyinsa zai yi laushi a gare shi, wato zai zama baya jin tsoron shi, abin tausayi a gare shi, kuma ba zai iya masa komai ba, amma ya yi niyya a kan shi. Sannan wanda yake nufin maƙiyinsa ya zamto masoyinsa, to ya karanta ƙafa 3 dukkan wurin da aka yi, wato dukkan wurin da aka yi ishara, sai ya rubuta a tafin hannunsa, ya rubuta a tafin hannunsa, sai ya fuskanci abokin gabansa, to zai zamto masoyinsa insha Allahu ta'ala. Sai kuma wanda ya rubuta ta tare da Suratul Fatihi ya rataya ta a jiki, to har to idan ya rubuta ta ya rataya a jiki, Tutar jagoran yaƙi suka fuskanci, wato ma'ana ya rubuta ta, ya yi laya sai ya ɗaura a jikin tuta na jagoran yaƙi, tuta da ake ɗagawa gaban da tafi yaƙi, sai su fuskanci abokan gaba, to za su karya su da izinin Allah ta'ala. Sai kuma wanda ya nufin rinjayantar makiyinsa, to ya karanta suratul juma'a, ya karanta suratul juma'ati ranar juma'a, sannan ya karanta wannan hizbi, ya karanta wannan hizbi. To in ya karanta juma'a ba za ta zagayo ba, juma'a ba za ta zagayo ba face ya yi rinjaye a kan makiyinsa. Biiznillahi ta'ala wanda ya yi nufin rinjaye a kan makiyinsa, to ya karanta suratul ɗahe, ya karanta suratul ɗahe, sannan ya karanta wannan addu'ar, wannan addu'a na ita saifin kenan a bayanta. Bayan ya gama karanta suratul ɗahe sai ya karanta saifi a bayanta. To a bayanta tsawon kwana 7 face sai ya kaskanta makiyinsa, wato makiyinsa zai kaskanta a gare shi kuma zai kaskanta shi insha Allah. Sai wanda ya yi nufin hallaka abokin husuma ya karanta ta, wato ya karanta ta da daddare tsawon kwana 7 daga juma'a zuwa juma'a, dukkan karantar, wato dukkan karantawar tare da suratul juma'a. Idan ya zo minar zalimina sau 3, in ya zo a karatun hizbun saifin kenan, in ya zo minar zalimina sai maimaita wurin sau 3, sai ya yi sujjada ya roƙi Allah buƙatarsa ta lahira, ya roƙi Allah buƙatarsa ta lahira, ta lahira kaɗai. Sannan ya ainihin ɗaga kansa daga sujjadan sai kuma ya ce la ilaha illa anta ya rabba kulli shay'in wa warisuhu ƙafa 17. Intaha. To lallai fa maƙiyin san kai dai bari a ɗan sa kaina, amma wannan raddi ne mai ƙarfin gaske. Sannan wanda ya auka wata waƙi'a ta kisa, wanda ya samu tsautsayi kenan, bai sani ba, rashin sani ya yi kisa kuma ba makawa gashi ya ɗimauta, to ya tashi cikin rabin daren juma'a ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya karanta a cikinsa abin da ya sawwaƙa na daga Alƙur'ani, sannan ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama 101, sannan ya karanta wannan hifzin ƙafa 3. Allah ta'ala zai azurta shi da kuɓuta daga, Allah zai azurta shi daga kuɓuta daga inda bai zata ba insha Allah. Ko da mutum sherin sata kisa aka masa, ko wani sheri wanda dole sai an ga bayansa in aka je za a yi shari'an, to in yayi wannan Allah zai kuɓutar da shi da izinin Allah ta'ala. Sannan wanda ya kasance a tsare ko a fursuna ko yake jin tsoron za a kashe shi, to ya karanta wannan hizbin ƙafa 41. Bayan ɗaya ya cika, bayan ya gama na 41 sai ya cika da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Da mutanen gidansa da iyalan gidansa kenan, da sahabansa da mala'iku baki ɗayansu, sannan ya sa a zuciyarsa kuɓuta, Allah zai kuɓutar da shi bi'iznillahi ta'ala. Sannan wanda ya kasance a tare da shi da wata cuta da ba a san kanta ba, sai ya rubuta a allo ko a tasa ko a kasko da miski da zafaran da ruwan wardi, sai a wanke, a shayar da ruwan mara lafiyar, wato a ba mara lafiyar ruwan ya sha, to zai warke da ikon Allah ta'ala. Wanda bai da ikon karanta shi, to ya yi layarsa ya ɗauke shi insha Allahu ta'ala. Allah zai kare shi daga annoba da lalacewar abubuwa baki ɗaya, kuma a sanya shi karɓaɓɓe a tsakanin halittun Allah, kuma a buɗa masa arzikinsa, kuma ta kasance haiba da ɗaukaka a gare shi. Sannan kuma fa'ida na gaba, wanda ya zanto baya iya zuwa wa mace, wato wanda ya zanto baya iya zuwa wa mace, ya karanta tsawon kwana 40 kuma yana rubutawa yana sha, zai zamo namiji insha Allahu ta'ala. Wanda kenan gabansu yake da rauni, ba sa iya kusantan iyalai ko wani matsalan asiri da sauransu, to ya kai wannan, to biiznillahi ta'ala za a samu sauƙi kuma a samu yadda ake so. Sai kuma fa'ida na gaba, wanda ya kasance yana neman auren mace, ahalinta suka hana shi aurenta, to ya yi azumi na kwana 3. Idan ya zo buɗe baki a ranar ƙarshe, ya zauna ya fuskanci gidansu matar da yake son, ya karanta wannan addu'a na saifi, sannan ya faɗa a yayin kammala addu'ar: Allahumma layyilli qulubahum, Allahumma layyilli qulubahum warzuqni ma fi qalbi wa najini min hazal gammi bi rahmatika ya arhamar rahimina. Face sai ya sadu da manufa tasa insha Allahu ta'ala. Wanda ya nufin auren mace sai ta ƙi shi, to ya karanta wannan hizbin zuwa faɗinsa: wa iyaka arju wilayatun ahibba'i wal quraba'i. Sannan ya ce: Allahumma sakkir li qalbi, Allahumma sakkir li qalba amatika wacce, Allahumma sakkir li qalba amatika wacce kama sakarta qalba Zulaika li Yusufa innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan ya ci gaba da karatun zuwa ƙarshe. Ya aikata hakan har kwana 3, Allah zai dasa soyayyan shi a zuciyarta ta yadda ba za ta iya haƙuri ba insha Allahu ta'ala. Sai kuma wanda ya nufin zai yi tafiya, sai wanda ya yi nufin zai yi tafiya Sai ya yi sallah raka'a biyu, bayan sallama ya karanta hizbin saifi zuwa hizbin saifi, zai sami manufarsa. Misalin za ka je neman kuɗi ko wani gari, kana da wani buƙata, sai ka yi haka, to insha Allah in ka je buƙatan ka zai biya kuma ka dawo bi iznillahi ta'ala. Sannan wanda ya yi nufin tsira daga ɓarayi ko 'yan fashi ko kuma namun daji, to ya durƙusa a kan cinyoyinsa, sai ya karanta sannan ya karanta yatsansa manuniya a gefensa, ya kewaye kansa. Wato ma'ana idan ya sunkuyan sai yatsansa na manuniya sai ya zana kaman zane kaman haƙuri haka, ya zama yana cikin hakurin, manufarsu kenan a cikin hakurinsa. Sannan sai ya karanta wannan hizbin ƙafa ɗaya da niyyar haka, wato da niyyar kuɓuta. To insha Allahu ta'ala Allah zai tsare shi. Sannan fa'ida na gaba, wanda kunama ta harbe shi ko maciji ya sare shi, to ya karanta wannan hizbin ƙafa ɗaya, ya tofa a yatsansa, ya shafe a yatsansa, ya shafe gurin, zai warke da izinin Allah ta'ala. Sai wanda ya ci abu mai guba a jikinsa, to a rubuta masa ƙafa ɗaya, a wanke da waton da ƙanƙanan ruwa, da ruwa ɗan kaɗan kenan, sai ya sha, zai warke biiznillahi ta'ala. Sai kuma wanda ya rubuta wannan hizbin a takarda ya yi laya ya rataya a gida, wato ya rataya a gida ko shago, Allah zai tsare masa dukiyarsa daga lalacewa bi'iznillahi ta'ala. Hakanan duk mutumin da yake cikin gari mai annoba ko ƙarancin abinci ko gari mai rauni, Allah zai kare shi daga dukkan abubuwan nan bi'iznillahi ta'ala. Wanda ya yi wani kuskure kuma za a hukunta shi, sai ya yi wanka, ya yi alwala, ya sanya kaya masu tsarki, sannan ya karanta wannan hizbin ƙafa ɗaya. Bayan wannan hizbin ƙafa ɗaya, bayan ƙarewa ya karanta bayan ƙare karatun, kar ya yi magana da kowa, kawai sai ya tafi gidan mahukunta yana mai karanta ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimina. To bi iznillahi ta'ala Allah zai kiyaye shi daga kisa. Wanda aka sace masa abu muhimmi, to sai yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, ya karan raka'ar farko bayan Fatiha wa Shamsi, ta biyu bayan Fatiha wa Duha da Alam Nashara ƙafa ɗai ƙafa ɗai ɗai. Bayan sallama sai ya zauna ya karanta wannan hizbin saifi ƙafa ɗaya, sannan ya kwanta bacci. To zai ga inda yake, wato zai ga inda ɓarawon yake da kuma inda kayan san yake biznillahi ta'ala. Wanda ya ɗimauta a cikin wani lamari ko wata waƙi'a kuma ba Ba mafita, sai ya yi azumi ranar Laraba da Alhamis da Juma'a da Asabar, sannan ya yi sallah raka'a biyu bayan Fatiha ƙul huwallahu ƙafa ɗaya, sai waman tawakkala alallahi yaj'al lahu makhrajan zuwa dai kadara ƙafa 25 a cikin kowace raka'a, sannan ya yi sallama, sai ya karanta saifi ƙafa ɗaya, sannan ya kwanta bacci da alwalansa, to zai ga mafita a cikin bacci bi'iznillahi ta'ala. Allah zai nuna mai mafita. Sai kuma wanda matarsa ba ta haihuwa, ya rubuta wannan hizbin da miski da zafaran, sai ya wanke rubutun, sai ta sha ruwan, ya yi wanka da sauran ruwan tsawon kwana 3 ana yin haka. A ranar ƙarshe ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya karanta wannan hizbin, sai ya dawo, wato sai ya tara da matansa kenan. To bi'iznillahi ta'ala, da ikonsa Allah zai azurta shi da ɗa namiji ko mace na gari bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma wanda ya yi laya da wannan hizbin ya sanya shi a gida ko kayan kasuwa, Allah zai tsare kayansa daga ɓarawo ko wuta ko ambaliyar ruwa da izinin Allah ta'ala. Sannan wanda ya karanta wannan hizbin saifi ya tofa a tafukan hannuwansa, ya shafe jikinsa, ko ina zai zanto karɓaɓɓe a wajen manyan mutane da ƙanana kenan bi'iznillahi ta'ala. Sai wanda ya lazimci karanta wannan addu'ar, wani mugun mutum ba zai iya a kansa ba insha Allahu ta'ala. Wanda ya yi nufin shiga fagen faɗa, fagen fama na yaƙi, sai ya yi sallah raka'a biyu, ya karanta a kowace raka'a bayan Fatiha ƙulhuwa bakwai, sannan ya karanta wannan hizbin ya tofa a hannunsa, ya shafe fuskansa da ƙirjinsa sau biyu, sannan ya shiga fagen, ba abin da zai same shi in Allah ya so bi'iznillahi ta'ala. Wanda aka katse su a tafiya suka faɗa daji kuma suka ji tsoron ƙishirwa ko yunwa, to sai ya yi taimama, ya sallaci raka'a biyu, kowace raka'a bayan Fatiha ayatul kursiyu da amanar rasulu zuwa ƙarshe, da Allah nurus da kuma waton da Allahu nurus samawati zuwa alimu kafa ɗaya, sannan ya karanta wannan hizbin da niyyar wannan matsalansu, to ba abin mamaki ba ne. Ba abin mamaki ba ne Allah ta'ala cikin ƙudurarsa ya aiko musu da ruwa da abinci, kuma ya gusar musu, wato ya gusar musu Ya gusar musu yunwan da ƙishin ruwan. Hakanan wanda ya ainihin ya tsinci kansa a sahara, babu ruwa, babu abinci, to ya yi taimama, ya sallaci raka'a biyu, ya karanta a kowace raka'a kul huwallahu ƙafa bakwai bakwai, sannan ya karanta wannan hizbin ƙafa ɗaya. Allah zai azurta shi da ruwa da abinci da ƙudurarsa. Insha Allah ta'ala. To a nan za mu dakata, sai kuma mu ɗaura.